Barkanmu da shan ruwa, al'umma Annabi. Ku yi sharing wannan bidiyon da kuke gani. A nan garin Misrata ne, ranar Laraba yau aka yi wannan abin, aka yi wannan kaman. Kame da ake magana za a yi, an fara, ba ƙarya bane ba. Ƴan uwana wanda suke gidajen haya da wanda suke san gurare suna taruwa ana cunkoso, to mu kiyaye, mu ɗan ɗage ƙawa da wani yawace yawace, mu ɗan ɗage ƙawa da zuwa wani cunkoso, da ƴan uwan masu zuwa mahatta su ma a ɗan dakata har a ga yanda yanayi ya bada, har Allah ya kawo mana sassauci abin. Wallahi amma magana kame suna yi, ba ruwansu da magana azumi. Wa'annan yan wanda aka kama da kuke gani, wallahi cikin azumin nan daidai sallar la'asar aka dira musu aka kama su. Yanzu wannan gaman sun zo da wani bambancin yanayin kame, da ranar ƙiri-ƙiri ake kama, ba ma hira dare ba. Allah ya kare mu kuma Allah ya iya mana, amma ku yi ƙoƙari mu kare kanmu, sai Allah ya kare mu. Allah ya iya mana kuma Allah ya kawo mana sassauci a rayuwa, Allah ya inganta mana rayuwar nan. Wannan bala'in da yake dosan mu a kowane lokaci, dan lokaci ya zo ya huce, ya zo ya huce, wannan ma Allah dai ya sa dan lokaci kalilan ne zai huce. Ƴan uwanmu wanda suke shiga cikin irin wannan halin wanda ake kama, Allah ka kubutar da su, ko kuma Allah ka kawo musu sassaucin rayuwa ta cikin wannan azumin da muke mai alfarma, wannan watan da muke ciki mai alfarma, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ma kowa fata alheri.
Amma an jima ana cewa mayaudari ne kai, dan damfara ne, maha'inci ne kai. To ta biyo ta kanmu. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, na rantse da matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi matukar baka dawo min da kuɗi na ba, matukar baka tura min kuɗi na ba, na rantse da girman Allah sai ka tabbatar da akwai hauka ni ma a kaina. Tunda azzalimi ne kai, dan damfara, macuci, mai yaudaran mutane, wanda baya tsoron Allah, mara tausayi. Tunda aka zaɓa kan ya kuma daidai. To na rantse da girman Allah yanzu ne aka fara. Na rantse da Allah yanzu aka fara wasan. Na rantse da Allah, ka tabbatar ka dawo min da kuɗin wayata, ka tabbatar ka dawo min da kuɗin wayata, ka tabbatar ka dawo min da kuɗin wayata. Za ka tabbatar da cewa kai ba kai ƙaramin ɗan rigima ne, kai ƙaramin ɗan iska ne. Na rantse da girman Allah, tunda har na baka girman ka, na baka darajar ka da kimar ka, na bi ka, na haɗa ka da Allah, haƙƙina ba haƙƙin ban wani ba, ka hana ni. A haka kana fitowa social media kana mutane kai mutumin arziki ne, bayan azzalimi ne kai, macuci. Na rantse da girman Allah idan baka bani kuɗi ba ka fara gani, baka san waye ni ba. Na rantse da girman Allah, dan manzon Allah ka bani kuɗin Anas Babu.
Please and please, al'umma baki ɗaya, please, mun ga hattara da wasu malaman da muke da su a wannan kasan. Za ku ji maganar wannan malamin. Wannan malamin social media ne wanda ya fito kwanan nan. Bari ku ji shi.
Dan iska, dan fim, ka zo ka ce kai ne zaka mun gyara. Shekara 18 ina abu daya, kai ne zaka mun gyara? Me ka sani? Dan iskan gari kawai, banda yawo da karuwai da kake yi. Kai ne zaka zo ka kafa magana ka ce ka gyara kai? Karatun littafi da wasali ba kwa iyawa? Yan iska, yan tasha kawai. Ko da ku zo yan masu malamai suna magana kuna sa baki. Masu addinin cikin ku, masu ƙaryan addini. Kuma karatun Qur'ani mai kyau a cikin ku sai a gidaje ake samu da iyawa. In ce ƙarya ne, kullum akwai wani dan fim da yake zuwa ya zo ya baza Qur'ani, ya karanta aya uku ya tashi. Tun da Ramadan ya shigo. Wallahi tallahi ka ɗauki karatun Qur'ani sannan ka ce da ka saka a mizani, wannan karatun Qur'ani nashi babu inda zai sha. Tun da ya fara baya karanta sama da aya 5 nake tsammani yake tashi, amma babu inda zai karanta maka aya biyu baka ji kurakurai wanda su fi sama da 10 a ciki ba, na tajwidi da sauransu ba. Karatun Qur'ani baka iya ba. Musu muna magana akan daqa'iqul umur na addini kana shiga. Mutanen banza kawai, yan iska, yan tasha. Yawa, to ku kama jikinku. Magana muke na tukunna ma ku je ku wanda suke fitowa a matsayin kafirai a cikin ku su fara jaddada addini a cikin ransu kafin tukunna su dawo musulmai su zo su yi magana akan addini. Amma ba wani dan fim din da yake da zara da yake zo zai yi magana akan addini. In kana so ka yi magana akai na, ina jima ina bada ƙofa. Dariƙan da yake so zai yi magana akai da ko wani littafi yanzu na buɗe na karanta, ka je ka ɗauko littafi. Wallahi in baka iya karanta littafi ka buɗe ka karanta, bana sauraron ka. Kana dan iska, hada baki baka iya ba. Kai ne zaka zo ka ina magana. In ma na saurare ka ba san me nake yi ba kenan. Yawa. To soyayya manzon Allah na farko shine al-iktida, bin manzon Allah ake yi. Ka tsai da gemu. Ka daina rawa da mata, ka daina iskanci, ka daina bin shehunai, ka kama bin manzon Allah. Tukunna kafin sai a zo a yi magana sai ka sa baki. Ka ji na farko? Na biyu, wasti'malu sunnatihi, aiki da duk sunnan manzon Allah. Wallahi in kana so kaga aiki da sunnan manzon Allah sai ka zo dan ahlus sunna. Mu ne muke tsaye da gemu, mu muke dangala wando, mu muke aski irin na manzon Allah. Yawa, yadda manzon Allah ya ce ayi al'amari haka muke yi. Mu ne.